أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau mu tana magana akan wani ɓangare daga cikin ɓangarorin aƙida, cewa da wanda ya bauta ma Lata da Uzza da Manata da wanda ya bauta ma annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da sauran annabawa da salihai da mala'iku, da hukuncinsu guda ne. Don ko babu wani abu da ake bauta ma, ba wanda ake bauta ma in ba Allah ba. Maƙiya Allah suna da shibhohi waɗanda suka amfani da su suna gitta ma addinin manzannin Allah da suka zo da shi, ba don komi ba sai don su kange mutane daga wannan addinin na gaskiya. Waɗannan shubhohin suna da yawa kuma nau'i-nau'i suke. Allah ya ji ƙan wani malami daga cikin malamai magabata wanda ya rubuta wani littafi da ake ce ma Kashfush Shubuhati, shine Muhammad ibn Abdul Wahhab. Duk waɗannan shubuhohin malam ya yi magana a kansu, kuma malaman aƙida sun yi sharhi a kansu. Duk shubuhohin da suka kawo, to sai da ya magana a kansu. Daga cikin waɗannan shubuhohin suna cewa ai mu ba mu shirka da Allah. Mushrikai na hatsintsa, amma cewa suka su ba shirka suke yi ba. Kaga wai mushriki bai yarda da shirka yake. Me yasa suka ce ai mu muna shaida cewa ba mai halitta, ba mai azurtawa, ba mai amfanarwa ko ya cutar in ba Allah ba shi kadai, bai da abokin tarayya a cikin wannan. Shi a dalilin cewa ba mushrikai na ba, tunda sun san babu mai halitta, ba mai talitta halitta in ba Allah ba, ba mai kaga halitta sai Allah. Sun san babu mai ba da arziki sai Allah. Sun san babu mai kawo amfani ko ya jaya cuta sai Allah, ba ya da abokin tarayya a cikin wannan. Sun sani cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai mallakan makai ne amfani ba balai wani shi, ballai daɗa a ce Abdulkadir Jailani ko kuma wani daga cikin mutanen kirki. Mun san bai iya mallaka mu kan shi amfani ko ga wani shi. Sai su ce to amma dai mu masu zunubi ne. Kaji wata magana ta banza. Mun san ba mai halitta ya talitta halitta, ba mai kaga halitta, ba mai kashewa, ba mai rayarwa, ba mai azurtawa, ba mai talautawa, ba mai kawo amfani ko ya ja ya cuta in ba Allah ba shi kadai. Mun san Annabi Muhammadu bai mallaka ma kanshi amfani ba balai cuta, bai jayo ma kai ne amfani, bai iya ainihin ture ma kai ne cuta. Daɗa ballai Abdulkadir Jailani ko kuma wani wanda ba shi ba daga cikin mutanen kirki. To sai dai mi dalilin su cewa sai ce to ni zunubi gare ni, amma waɗanga bayan Allah salihai su ko suna da wani matsayi a wurin Allah, suna da alfarma. Saboda haka nika neman Allah ya yi mini saboda su, don haka nika neman alfarmarsu. Kuma bai yarda da mushriki na ba shi. Me a dalilin shi bai yarda da mushriki na ba? Tunda ya san Allah ka kaga halitta, Allah ka kashewa, Allah ka rayarwa, Allah ka azurtawa, Allah ka talautawa, Allah ka kawo amfani, Allah shi ke jaye cuta, shi ka kashewa, shi ka rayarwa. Duk sauran abubuwa na Allah, halittar samai da kasai da duwar watsu da menene, duk na Allah na.
Saboda haka shi addalilin shi duk shirkar da ya yi shi ba mushriki na ba. To in ya zo fasarar la ilaha illallah, ku ji fasarar hauka ga mata. La ilaha illallah, sai ce ba mai kaga halitta sai Allah. La ilaha illallah, ba mai azurtawa sai Allah. La ilaha illallah, ba mai kashewa shira sai Allah. Sai shi mata fassara shirme wanda ba shi ne fassararta ba. Saboda haka har ya mutu bai iya gane, in ba Allah ya cece shi bai iya gane la ilaha illallah. Su Abu Jahali, su Abu Lahabi, su Walid ibn al-Mughira, manya manyan gungunman mushrikai sun yi shi sanin ma'anar la ilaha illallah. Shi bai san ma'anar la ilaha illallah, wani ya ɗaya da baki. Me a fassara ta, me a ma'anar ta, bai sani ba. Rukunanta da sharuɗanta duk bai sani ba. Illa dai yana faɗinta kawai da bakin shi kullun la ilaha illallah, har baki ne yayi ciwo, amma aikin banza. Dan bai san ma'anar ba, bai bata ma'anar ba, sharuɗanta bai bata ba. To irin waɗannan mutane waɗanda a haka, abinda muka ce musu, to waɗannan da manzon Allah ya yaƙa duk sun yi ikirari da abin ga da kuka faɗi. Mushrikan can da manzon Allah ya yaƙi da su, su Abu Jahal ɗin can, duk sun yarda da ba mai halitta sai Allah. Su Abu Jahali, su Abu Lahabi, su Walid bin al-Mughira, manya-manyan gumaguman kafirai, ai duk sun san wanga tauhidi wanda kai ka sani. Ba tauhidin rububiyya ba ne gare ka? To duk mushrikai suna da shi, mushrikan Allah kafirai ai duk suna da. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Aka tambaye su wai halicci sammai da kasai, wa za su cewa? Su ce Allah. Ashe kai mushriki tauhidin ka bai hurce na Abu Jahal ba. Tauhidin rububiyya na gare ka Abu Jahal na da, Abu Lahab na da, Walid ibn al-Mughira na da, duk manyan mushrikan nan duk suna da. Don haka baka hurce Abu Lahab, baka hurce Abu Jahal ga tauhidi ba, amma Abu Jahal ya hurce ka. Saboda shi ya san ma'anar la ilaha illallah, kai baka sani ba. In aka ce su ce la ilaha illallah, sai su ce ah, za mu bar duk abin da ubanninmu kakanninmu ka bauta ma, mu bar su. Sun san da sun ce la ilaha illallah to sun yi ba kwana da duk wani abu na bauta wanda ba Allah ba. Amma kai baka sani ba, kana la ilaha illallah kana tuntube, kana kiran Shehu Ahmadu Tijani, kana kiran Shehu Usmanu, kana kiran Shehu Abdul Qadir. Gungumin mushriki Abu Jahl ya yi ka ilimi, ya fi ka sanin ma'anar la ilaha illallah. Shi bai yadda ya faɗi ba. Su sun ka zagaye Abu Talibi, annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ka hana shi ya ce la ilaha illallah. Annabi na cewa ce la ilaha illallah, kalimar da zan yi hujja da ita in roƙa ma Allah ya gafarta maka. Ya daga kai ya dubi su Abu Jahali, ga sunan zagaye da shi, sai ce wa huwa ala millati Abdul Muttalib. Can ga kai ne yake cewa wa ana ala millati Abdul Muttalib, ina na akan addinin na Abdul Muttalib, ba zan ce la ilaha illallah. Da ya ce la ilaha illallah shikenan ya bar addinin gumaka, ya bar wani Allah. Don haka ba su yarda su faɗi ba. Kai ko kana ta faɗin ta ga baki kullun, amma kuma kana nan kana faɗin ta kana warwarewa don baka sani ba, kana cikin jahilci. In an ce mushriki kai kuma faɗa za kai, wanda kai an daidai ka ce ma kanka mushriki, amma wai jiran haka sai an ce ma mushriki kuma ka tsaya kana jayayya. In kana da adalci ya kamata ka ce ma kanka mushriki kamin kowa ya ce ma. Sai mu ce musu to waɗancan waɗanda manzon Allah ya yaƙa, waɗanda Alƙur'ani ya sabka a lokacinsu, to duka sun yi ikirari da abin da kake faɗa. Suna masu ikirari cewa gumakan nan nasu da suke bauta ma ba su gudanar da komi, la tudabbiru shay'an, komi ba su yi. Wato me yasa suke kiran suna bauta musu? Suna nuhin alfarmarsu da cetonsu, shi yasa suka bauta musu. Qur'ani Allah ya faɗi wannan.
Innama na'buduhum liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Abin da suke faɗa kenan. Abin da suke nuhi ga abubuwan da suke bauta na ƙarya, suna nuhin samun kusanta ga Allah, suna nuhin su yi nemi ceto da su. Allah maɗaukakin sarki sai ya ce, wallazina takhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Waɗannan da suka riƙi koma da bayan Allah, waɗanda suke bauta ma wani wanda ba Allah ba, wasu waliyai da sun ka riƙa na gumakansu da suka riƙa suna bauta musu. In an ce misa kuke bautar su, sai su ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ai don su kusantar da mu ga Allah na muka bautar su. Ashe kai mi bambancin ka kai da ka kiran shehu don neman ceto don ya kusanta ka ga Allah? Don kana da zunubi baka isa kai kai tsaye ka kira Allah ba, sai ka luba ga shehu. To mi bambancin ka da mushrikan can da suke bauta ma Lata da Uzza da Manata don su kusantar da su ga Allah? Mi bambancin ku? Saboda haka da wanda ya bauta ma annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya bauta ma Annabi Isa alaihi salam, da wanda ya bauta ma Annabi Ibrahim, da wanda ya bauta ma Annabi Musa, da duk sauran annabawan Allah, da wanda ya bauta ma mala'ikun Allah, da wanda ya bauta ma dutse, da wanda ya bauta ma icce, da wanda ya bauta ma Lata da Uzza da Manata, da wanda ya bauta ma wali dan marina, da wanda ya bauta ma kowa ka bauta ma, da wanda ya bauta ma matatai, duk mushrikan Allah na, kuma hukuncin su guda. Saboda haka babu wanda ake bauta, kuma gakkace kana da bambanci da masu bautar Lata da Uzza. In aka zo ana cewa an mai da kabarin Shehu Usmanu Lata da Uzza da Manata, sai ce an ce ma Shehu Lata. Kai ba Shehu Allata ba, ku kun ka mai da kabarin shi Lata, ku kun ka mai da shi gunki. Kuma ko kabarin wa aka wa wannan shirka ya zan gunki. Gabakin wa? Gabakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi addu'a ta musamman yayi, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu min ba'di. Allah ga kamar da kabari na zan gunki a bauta mishi baya gara. Ashe in an bauta ma kabarin Annabi ya zama wasanu, ya zama gunki. Shi kabarin Shehu Abba ya zama gunki don ɗaya kana lalatacce da birtacce, don ɗaya baka san inda addini ya mai daga baba. In an ce kabarin Shehu Lata da Uzza da Manata sai ka yi faɗa. To da kabarin Shehu da kabarin Annabi wahi daraja? A bauta ma kabarin Shehu, a bauta ma kabarin manzon Allah, a bauta ma gunki, a yi shirka. Amma in an bauta ma kabarin Shehu ba a yi shirka ba. Wahi kusanta ga Allah da Shehu da Annabi? Ashe ko in dai bautar kabarin Annabi na mai da shi gunki, ashe ko kowa an ka bauta ma kabari ne ya zan gunki. Don haka kabarin Shehu Sakkwatawa sun riƙe shi gunki, gunki sun ka mai da shi, sun mai da shi kamar Lata da Uzza da Manata, haka sun ka mai da kabarin Shehu. Duk shirkar da aka yi ga Manata da Lata da Uzza ana yin ta ga kabarin Shehu. Kuma gumagumai suna nan, sarakunan ga na banza, masu gunguman ma'alkebbar banza suna nan sun ƙi magana ana shirka. O albarkacin kakanmu ne. Kai wawan banza, kakanka addini yayi, kakanka Allah ya bauta ma, da'awa yayi. Kai ko kana nan kawai gungumen banza, ba ruwanka, illa a zo a yi shirka ga kabarin Shehu ka ce albarkar kakanmu da. Me albarkar kakanku? Wani abu a albarkar kakanku bayan addini da ya riƙa? Bai da wata albarka bayan addinin ga. In kana son albarka to riƙe addinin. Ɗauki Ihya Sunna karanta, ɗauki Bayanin Bid'a Shaytaniyya, ɗauki Ulumul Mu'amala, ɗauki Umdatul Ubad. Ga sunan littafai waɗanda yayi suna da yawa, ko ƙirga ba ka iya. Amma Shehu zama yayi, Shehu ya zama sakataren wani fati ko shugaban wani fati? Kai ko an san fatin da kake ciyaman ɗin shi, an san fatin da kake ciyaman ɗin shi. Ka jingina kanka ga Shehu, cin amana Shehu ne kawai kake yi.
Don Shehu bai shugabancin kowane fati, kai ko mun san fatinka. Mun san fatinka. Mun san fatin da kake ciyaman shi. Mun san wanda ka kawo aiki. Don haka Shehu ɓanna mai suna ɗaya kake yi. Kana ɓanna sunan Shehu. Kuma mutum fadawan malaman ga waɗanda fadanci ya cika musu ciki, shegen kwaɗan ciya ya musu yawa, ba su iya komi sai baƙin kwaɗan ciya, sunan suna kare kare. Oh, na shi aka ce ba gidan Shehu, jinin Shehu aka cewa ya yi sata. A'a, jinin Shehu ba a cewa ya yi sata. To bari mu ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha aw laqata Muhammadun yadaha. Yace da Fatima ɗiyan manzon Allah saraqat, lafazin sata ya faɗa. Ashe Fatima in ta yi sata tana zama ɓarauniya, jinin Shehu in ya sata bai zama ɓarawo. Fatima ɗiyan manzon Allah wadda ita ya gaban goshi ko cikin ɗiyan shi, yace wallahi da ta yi sata ina kaci mata hannu. Kai ko kai sata kuma duk da ɓarawon ba ka yadda a ce maka, balle ma haka ce ma hannu, ko ɓarawo ba ka yadda a ce ma ba, wai tun da kana jinin Shehu. Kai malamai kun ci amana addini, wallahi kun cuci addinin musulunci. Jinin manzon Allah ya zan ɓarawo in yayi sata, jinin Shehu bai zama ɓarawo. Kowa an ka tabbatar da yayi sata to ɓarawo na. Amma ba mu cewa ne yayi sata ba, amma bincike ka hiddawa, bincike shi ka hidda shi yayi sata ko bai yi ba. Ai ba da zuwan ɓarawo ake kace mai hannu ba, sai an bincika ko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bincike ke sa yi. Saboda haka bincike ka bayyanar da ɓarawo ko kuma ya barantar da shi. Saboda haka ku sani babu wani da aka bauta ma in ba Allah ba, kuma kowa an ka bauta ma bai da alfarma ko girman da aka bauta mai ba a zan mushriki ba, kowane na kuma komi na na. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi mushrikai masu bautar gumaka, kuma abin ga da kuke faɗa game da waliyan da kuke kira kuna neman cetonsu da agajinsu, shi na waɗancan mushrikan suke faɗa waɗanda manzo Allah ya yaƙa. Akwai wata shubha daga cikin shubhohinsu, ku ji shubha cewa suka yi, ai waɗannan ayoyin na Alƙur'ani sun sabka ne ga masu bautar gumaka. Ayoyin ga duka da aka magana na Alƙur'ani ga masu bautar gumaka sun ga sauka. Abin da suke cewa kenan. To haka ɗin ne. Suka ce to yaya kuka sanya salihan mutane kuma da su kamar gumaka? Ku yi amfani da ayoyin da suka sauka ga masu bautar gumaka, ku yi amfani da su ga masu kiran salihai suna bauta masu. Kenan kun mai da salihai kamar gumaka. Ko ya kuke sanya annabawan Allah ku mai da su gumaka? To waɗanda ke haka, masu waɗin haka, to ga abin da muke ce masu. Sai mu ce musu, ai kafurai daga cikin mushrikai kafurai akwai masu bautar gumaka. Mun san akwai masu bautar Lata da Manata da Uzza, mun san akwai masu bauta masu. Akwai masu bauta ma Hubal da sauran gumaka. Sannan daga cikinsu akwai masu bautar waliyai. In kun ce ai ayoyin ga masu bautar gumaka sun kasabko, to waɗancan mushrikan kafiran akwai masu bautar gumakan kamar masu bauta ma Lata da Uzza da Manata da sauran gumaka. Sannan kuma akwai masu bauta ma waliyan Allah. Ya za mu gane haka? Su ne ai Allah ya ce game da su, ula'ika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab. Waɗannan da suke bauta ma su kansu neman kusanta suka ga Allah. Ashe mutanen kirki na ko ba mutanen kirki na ba? An ce waɗannan da suke bauta ma biɗar kusanta suka yi ga Allah su kansu. Kenan wa suke bauta masu? Su Allah suke bauta ma. Ku da kuke bauta masu, to su kansu Bauta suka yi ma Allah, suna neman su samu kusanta. Kowane su ƙoƙarin yake ya samu wata kusanta zuwa ga Allah. Kuku kuna nan kuna bauta masu. Sheikh Usman yana neman kusanta ga Allah ko bai nema? Abdul Qadir Jailani yana neman kusanta ko ga Allah ko bai nema? Balle shi Tijjani da ma shi dan 419 na, ko magana ta ba yi. Shi da ma macuci na dan 419. Kafir, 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 kafiri, kafirci ne. Amma mutanen kirkin ga irin su Abdul Qadiri, irin Sheikh Usman bin Fode, irin su Muhammadu Bello, da annabawan Allah da salihai, dukansu yabtaguna ila rabbihim alwasila. Duk kowannen su son yake ya samu kusanta zuwa ga Allah da bauta ma Allah shi kadai. Duk kowannen su Allah ɗaya ka bauta ma, yana son ka samu kusanta ga Allah, kai kuma kana nan kana bauta mishi. Kaga rashin hankali. Shi yana neman ya samu kusanta ga Allah, kai kuma kana nan kana biya ta hanyar shi. Allah bai ce ga wani in an bi ta hanyar shi a samu kusanta gare shi ba. Allah bai ce haka nan ba. Kai tsaye ne, duk wanda adda buƙata ta san Allah da buƙatar shi. Nema Allah yake, ina mai buƙata. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ta kai ku kira ni in karɓa muku. Bai ce sai kun bi ta wane ba, bai sai kun tawassuli da wane ba. Hadha kitabullahi yantiqu bainana, hal jaa fihi tawassalu bi fulanin? Malam Ibn al-Qayyim yake cewa ga littafin Allah nan gaban mu, Qur'ani. Shin kun gani cikin Alqur'ani cewa tawassalu bi fulani, ku tawassuli da wani? Kun gani akwai wanda ya ga tawassalu bi fulani cikin Qur'ani? Hadha kitabullahi yantiqu bainana, hal jaa fihi tawassalu bi fulanin? Ga Qur'ani nan gaba gare mu muna karantawa, shin ya zo cikin Alqur'ani ai tawassuli da wani? Ha? Balle ka ce ai Shehu Usman in ya kai ƙarshen babin Ihya'us Sunna yana cewa bijahihi inda ka wasa shi. Wasa Shehu Usman yau na kure na yi. Inda Shehu na nan da sai mu yi mai nasiha. Aikin da yayi duk magabata ba su yi ba, sahabban Annabi ba su yi ba, duk hadisin da ya zo da irin wannan bai inganta ba. Saboda ka kawo dalili da cewa ai ka gani cikin littafin Shehu Usman Ihya Sunna ƙarshen babu yana cewa bijahihi indaka, da alfarma Annabi a wurinka. Babu wani wanda ya karanta da haka nan cikin magabata. Saboda haka kowa na kuskure. Imamu Malik yake cewa kowa ana riƙa wata magana tashi a aji wata in ba ma abucin kabarin gaba, cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam, illa sahib hadha alqabr, shi dai abba a riƙa wata magana a aji wata. Kullum minna yukhadhu anhu wa yutraku illa sahib hadha alqabr. Kowa ana riƙa wata magana tashi a bar wata in ba ma abucin kabarin gaba. To Shehu Usmanu da yake tawassuli bi jayi indaka shina cikin maganar da ake aje mishi, ba a ɗaukar ta, ba a ɗaukar ta, ba a aiki da ita. In ka so ka je ka bata, in ka so duk shegantakar da za ka yi, in kana da dai dalili, in kana da zuciya, to sa a yi karatu ka taho ko ka gayyace mu. Amma ɓaci, je ka yi ɓacin da ka ga dama, cika buhu da ɓaci, ina ruwanmu? Mun dai faɗi ka jiya ko mutane sun jiya, shikenan buƙata ta biya. Ba abin da za ka yi kai maganin mu yau duniyar ga wagga da'awa da muke akanta, wallahi baka da hanyar maganin mu illa abu ɗaya, kuma baka iya yin shi. Maganin mu shine a tara muna malamai a ƙaryata mu. Shi an malamin mu, a turke mu, malamai aka kira muna, a gayyato muna malamai na ko'ina a turke mu, ba mu da dalili. Shi ɗaya maganin mu, da kai haka kai maganin mu. Amma wallahi duk abin da za ka yi, shegantakar duk da za ka yi, wallahi ba ta maganin mu in ba wannan ba. Akwai masu kiran waliyai. Allah ya faɗa, ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab. Sannan suna kiran Isa ɗan Maryam. Waɗancan mushrikan suna kiran Isa ɗan Maryam, suna kiran uwa ta Maryam. Kuma Allah ya faɗa game da Isa ɗan Maryam da uwa ta yi. Allah ya ce Masihu ibn Maryam ba kowa ba ne face manzo ne. Ma'ana shi ba Allah ba ne. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khala min qablihi rusul.
Wa ummuhu siddiqa kana yakulani ta'am. Wanzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat thumma anzur anna yufakun. Allah ce Almasihu Isa ɗan Maryam ba kowa ba ne face manzon Allah ne, shi ba Allah ba ne, shi manzon Allah ne kawai, kamar sauran manzanni yake. Me aka yi mishi? Me a tsakaninka da shi? Manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. Duk abin da ya zo da shi gaskiya ne, ba a ƙaryatawa. Duk abin da ya tabbata cewa da gare shi na shi ya faɗa. Kuma wasu manzanni sun gabace shi, ba shi ne farkon manzannin ba, bale har a ga mamaki. Eh? Ba suna cewa, ah, yoshi aka cewa ga mutum da uwa ba uba, ba shi abin mamakin su ba. To ba shi a farkon manzannin ba, an yi manzanni gabanin shi, kuma Allah bai ambaci uba gare shi ba. Wa ummuhu siddiqa, uwa ta mai yawan gaskiya ce, Maryam mai yawan gaskiya. To da shi da uwar tashi duka kana ya'kulani ta'ama, duk suna cin abinci. To wanda ka ci abinci ana bauta mai? Wanda ka ci abinci yana zama Allah? Ha? Ma uridu min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah bai cin abinci, bai cin abinci. Don haka duk inda ka ga Allah na cin abinci, to ba Allah ƙwarai na ba. Mushrikan lokacin Annabi Ibrahim sun kawo abinci, sun aje ma gumakansu, sun juya sun tafi wurin idinsu na shirka. Annabi Ibrahim ya huskance su da magana, yana cewa, "Ala ta'kulun? Ma lakum la tantiqun?" Yake cewa, "Ba ku cin abinci?" Su sun ɗauka gumakan na cin abinci, ashe sun tabbatar da ba alloli ba ne kenan, don Allah bai cin abinci. To magana ha, ma lakum la tantiqun, me yasa ba ku magana? Ya ji shu, sai kai musu sara da gatari, duk ya sassare 'yan nema, duk ya sassare su, don san ba kowa ba ne. Kamar yadda ya kamata, in tahiya ta yi tahiya, da'awa ta yi da'awa, a zo a samu ginin nan da ya bisa kabarin Shehu, sai a roshe. Ɗakin nan da an kai bisa kabarin Shehu, a zo a roshe. Da'awar musulunci sai ta kai ga wannan, insha Allah. Ko muna raye ko ba mu raye, insha Allah, yadda da'awar ga ta ɗauko, insha Allah sai ta kai can. Daɗa in aka kai wannan lokaci, ka shige cikin ɗaki ka mutu don baƙin ciki. Ka shige ka mutu. Aiki ne na magabata. Farkon abin da Zaid bin Khattab ya yi, Muhammad bin Abdul Wahhab, farkon abin da ya fara yi, rosa ƙubba wadda aka yi bisa kabarin Zaid bin Khattab. Zaid bin Khattab, ɗan uwan Umar bin Khattab, an gina ƙubba bisa kabari ne, ita a farkon ƙubbar da ya fara roshewa. Muhammad bin Abdul Wahhab, mujaddiduddin, Allah ya gafarta mishi. Baƙin cikin mushrikai, baƙin cikin 'yan bid'a. Oh, ɗan wahabiyar, ai ɗan wahabiyar, ai ga makamin su kenan. Babban makami gare su. Kai, ai ɗan wahabiya na. Da sun ce haka na a wurin mushrikai, to sun gama da kai. Wai ɗan wahabiya na. To me wahabiya? Wahhab ba sunan Allah ba ne? Wahabiyya. Wai abin da suke gudu, Muhammad bin Abdul Wahhab, ga su ce Muhammadiyya. A ce to yana da alaƙa da Annabi Muhammad kenan. Ga su ce Muhammadiyya, ai suna ne Muhammad bin Abdul Wahhab. Abdul Wahhab, kaga ba su cewa Abadiyya, ba su cewa Muhammadiyya, sai suka ce Wahabiyya. Ba su san da cewa ainihin sun yi gudun gara sun haɗa da goba. Wahabiyya suna Allah ne, Al-Wahhab suna Allah ne. Shi baba ne shi a Abdul Wahhab. Shi ɗan wanda ya jaddada wannan addini suna ne Muhammad bin Abdul Wahhab. In sun tashi suka ta sun ce Wahabi. Eh? In kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba fa ana al-muqirru bi annani wahabi. In dai biyar manzon Allah a wahabiya, ina muku ikirari cewa ni ba wahabin ne. Kuma wanda an ka jingina ga Wahhab, sunan Allah, ai ba a cuta mishi ba. Wahabi ne, eh, wahabi ne. Duk wahabiyawa muke. Don mun yarda da Allah al-Wahhab. Eh? Mun yarda da Allah al-Wahhab. Saboda haka wannan shirmen naku da wannan baƙin cikin naku ba zai rosa addini ba. Insha Allah addini sai ya yi gaba.
Wannan aƙida da kuke gani ba ta mutuwa ba. Kun san abin da ka nuna muna, wanda abu shara gare mu, wanda ka nuna mu aƙida da'awa ba mutuwa za ta yi ba. Ta ruru, ta ruru, ta ruru, mutane sun karɓa afwajan afwajan. Sai shaiɗan yana zuwa yana wani, in shaiɗan ya gwada mai cewa ai shi adda'awat gaba ɗai, yau da ya barta karewa za ta yi, sai ya barta, sai amince da shi da'awar tana nan. Guda nawa an kai? Shina ganin kamar shi adda'awa, yau da ya barta tana karewa, sai ya tafi, ba a san, sai an tada labari a yi magana shi, sai zan hira da'awar ta mance da shi, don Allah ya bata wasu. Man yartadid minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah zai kawo su. Duk lokacin da kabbar wani aiki na addini, sai Allah ya kawo mai yin shi wa. Don ba aikin ka ba ne, aikin Allah ne. Don haka yadda ka darje don addinin musulunci ya lalace, sai Allah ya kawo wanda ya hika. Allah ya kawo wanda ya hika. A ga ɗan misali, yanzu duk waɗanda sun ka darje sun ka tafi, Malam Murtala shi ɗai ya wanke mana bakin cikin su ko bai wanke ba? Allah ya wanke mana bakin cikin su da Malam Murtala. Alhamdulillah. Saboda haka ba abin da za mu yi sai gode ma Allah. Wannan da'awa ta Allah ce, tafiya ce ta gaskiya. In ka bar ta ba ta mutuwa, sai dai kai amince da kai, amma wallahi ba mutuwa za ta yi ba. Wasu sun haɗe da mushrikai da 'yan bid'a. Yanzu abin mamaki, wai ƙwalle-ƙwallen da aka yi muna fa, wallahi da wasu ahlus sunna ake muna. Ahlus sunna masu da'awar sunna, wallahi da su aka yi muna ƙwalle-ƙwalle. Yanzu akwai wani sarkin gargajiya da ya kira wasu malamai, wai a zo abin da suka so duk lokacin da Malam Murtala ya magana ko Lukuwa ya magana, a yi musu raddi. Wasu suka ce to ba ta yi, don wallahi tone-tone za su yi wa har abin da ba a sani ba. Aka ce to yanzu dai a sa dai wasu malamai dai masu baki, waɗanda dai su ɓaci dai Lukuwa. An ka samu wani da ce shi ya fara, wani shi ko sai ce to wallahi shi bai ciki cikin waɗanda aka gayyata. Shi ko wani an kai da shi, ya ce ya ba da yaron shi, amma shi bai yi, ya dai ba da yaron shi. Suna yi abin kuma bai tasiri, suna nan suna yi amma abin bai tasiri. Yara ƙanani su kai mai dan musu raddi a social media. In kuna kallo, za ku 'yan ƙananan yara ka mai da musu raddi idan suna shirmin. To da ɓacin Lukuwa yake sana'a, yanzu ba sana'a ba ce, don mutum guda ɗaya ne ka baka wani abu in ka ɓaci Lukuwa yanzu duk Sakkwato. Mutum guda ɗaya adda abin da ya kaɗan baka, ko shi ba wani abu ba. Da sadda gwamnatin na gare su, aka ɓacin Lukuwa a yi maka mukami, a yi ma SA, ka ɓaci Lukuwa a baka kujerar haji, ka ɓaci Lukuwa a baka kujerar umra. Yanzu ko babu mai baka. Don haka sun kai sanyi, gwiwa su ta yi sanyi, gwiwa su yi sanyi. Yanzu sun gane ɓacin Lukuwa dai sana'a ta wadda yake ba ta bullewa, hanya ba mai bullewa ba ce. Sai dai saboda bakar hasada ita ko sai an yi saboda bakar hasada, amma duk su yi ta yi, Allah duk ya yi su, kuma abin da duk suka bakin ciki da shi shi ke tabbata. Wai baka san hasada, in kana hasada mutum ƙara Allah ƙara ɗauka shi ke yi ba. Saboda shi mai hasada baka san wani abu ba da zaka nema yadda da shi ba, komi kai mai bai yarda da kai. Eh? A'daitu kullun nasin min nafsi rida illa al-hasud fa innahu a'yani. Yace kowa na bashi abin da yaka yarda da shi, na nemi haɗin kai da shi, na bashi abin da yaka so. Yace illa al-hasud, banda mahasadi, Fa innahu a'yani, shi kan ya buwa yadda ni, ya gazar da ni. Na yi na yadda nake da mahasadi na kasa. Ya ba fa ma yurdihi illa zullati wa zihabu amwali wa qata'u lisani. Yace shi kan ya kiya don babu abin da ka yarda da shi in ba ya gana shiga cikin kaskanci ba. Shi ɗai zai gamsu da shi ya gana kaskanta. Wa zihabu amwali, da tahiyar dukiyoyi na, a ce yau ko yar biyar bai da, gashi can wurin wani wurin roƙo. Wa qata'u lisani, da kacewa harshe na, a ce yau ban cewa komi. Shi ɗaya ka yarda da ɗan mahasadi. Waɗanga abubuwa su ɗaya mahasadi ka yarda da su. Amma wallahi mai hasada, in uwarka kai yanke ka bashi nama, baka yarda da shi ba. Uwarka in za ka yanke ta ka bashi nama ya ci, wallahi ba ka gamsar da shi. Saboda shi muddin yana ganin ka, ana jin ka, yana ganin Allah yana ɗaukaka ka, to fa baƙin ciki kullum ƙaruwa yake gare shi. Saboda haka ahasidahu mut inna aishaka ankadu, ahasidahu mut inna aishaka ankadu. Rayuwarka gurɓatatta ta, ka mutu ya hi ma hutawa. Mutuwa ta hi ma sauƙi. Mutu, abinda kaga bakin ciki shi zaka gani. A in kana bakin cikin wanda kaka hasada, ka gane shi da keke kana bakin ciki, to gobe mashin za ka gani gare shi. In ka gane shi da mashin kana bakin ciki, gobe mota za ka gani gare shi. Haka abubuwan suka taya. Kana hasada, hasada ga mai rabo taki, kana hasada mutum, Allah na yin yaba. Don wa ka faɗa da shi? Allah kake faɗa da shi. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi? Shin suna hasada mutane ga abin da Allah ba su na falala dai? Kana faɗa da Allah na fa. Shi ko Allah su sadda kace kai faɗa da shi, ba nasara zaka ci ba, wulaƙanta dai zaka yi. Allah shirye da mu. Mahasada, ku bar hasada, ku huta, yahi ku hutar da rayukanku. Hasada ku kuma mu ƙara mu take insha Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن أعداء الله لهم اعتراضات كثيرة على دين الرسل يصدون بها الناس، أعني شبهات كثيرة ومتنوعة. ومن هذه الشبه قولهم: نحن لا نشرك بالله، بل نشهد أنه لا يخلق ولا يرزق ولا ينفع ولا يضر إلا الله، إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا، فضلا عن عبد القادر الجيلاني وغيره أو غيره. ولكن أنا مذنب والصالحون لهم جاه عند الله، وأطلب من الله بهم. نقول لهم: إن الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بما ذكرت، ومقرون أن أوثانهم لا تدبر شيئا، وإنما أرادوا الجاه والشفاعة، أي إنما أرادوا من معبوداتهم الباطلة الشفاعة والقربة من الله، كما قال تعالى: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن من شبههم واعتراضاتهم على دين الرسل قولهم إن هذه الآيات نزلت في من يعبد الأصنام، كيف تجعلون الصالحين مثل الأصنام؟ أم كيف تجعلون الأنبياء أصناما؟ فاذكر لهم أن الكفار منهم من يدعو الأصنام ومنهم من يدعو الأولياء الذين قال فيهم: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب، ويدعون عيسى ابن مريم وأمه. وقد قال الله تعالى: ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.